Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum yadda kuka sani, mukan ci gaba da kawo muku darussa na musamman waɗanda za su amfani mu gabaki ɗaya, kuma musamman waɗanda suke kusa da mu. Irin cututtuka da ya dace da wannan lokaci, musamman na sanyi. Akan yawaita mura da kuma tari da sauran abin da ya shafi haka. To a yau mun taho da maganin mura, ɗaya daga ciki ko biyu za mu yi bayani waɗanda suke mafi kyau, wanda mu ma muna aiki da su idan mura ya kama mu. Kasantuwar mu na 'yan adam masu rauni, cututtuka yakan kama duka wanda ya so. Kuma lallai mutum ya yi jinya in jarrabawa ce, kar ya ji kaman an takura masa ne ko wani abu. Lallai jarrabawa ne, idan ya yi haƙuri sai ya zama an ɗaga mai darajansa. Abin da yake da akwai shine daga cikin magunguna mafi kyau da muka sani na maganin tari ko kuma ka ce maganin mura, dadishewar wuya wanda ya kai da yoyo da sauran abubuwa da toshewar hanci. Muran nan ko da na zafi ne ko na sanyi, ka samu wani magani da ake ce da shi zaiti. Zaiti hakan nan bari za ka gan shi ana sayarwa a Islamic medicine. To yanzu dai akwai mai sauƙin shi, akwai kuma mai tsadansa, duka za a iya samu. Irin herbal medicine nan ku je za ku samu. Ana son shi a shayi ko ruwan zafi haka a zuba a ciki kamar rabin kofi, rabin marfi ko murfi ɗaya, ya danganta. In mutum ya sha safe da rana da yamma, da ikon Allah zai warware. So in kuma abin ya haɗu da tari da yawa, in mutum bai samu wancan ba, ya samu man kaɗanya ya shafa a hancinsa, sannan ya zuba a ruwan zafi, ɗan tafasa shi yanda zai iya sha, ya riƙa sha, da ikon Allah zai samu wannan waraka da ikon Allah. Allah ba mu lafiya da kuma abin da lafiyar za ta ci. Idan kuna jin daɗin shirye-shiryen mu, ku danna subscribing da liking, sannan ku yi sharing domin waɗansu su amfana, mu ma mu amfana gabaki ɗaya. Allah ya amfanar da mu ya sa mu wanye lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.